Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa Mrs. Jemun Home. Danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Dr. Laila kashi na huɗu, tare da ni mai gabatarwa Mama Aslam, a sha sauraro lafiya. Me tafi da shi ne da kowa ke ɗora min laifi? Kowa ita ke so, wannan wani irin lamari ne? Shin anya kuwa ba ta da jibi da aljanu? Ita ɗin ‘yar baiwa ce yaya, kuma cikakkiyar mutum ce kamar ka. Ba family namu kaɗai ba, ko ina ta shiga haka take da masoya. Kuma ko me tai ba wanda ke ganin aibinsa saboda ba ta da lokacin tsegumi. Ga yawan taimakon mabukata. Sai duk wanda ya nuna son abin hannunta tabbas ba zai samu ba. Komi kuwa talaucinsa. Ita ɗin mai yin kyauta ce ga wanda bai zata ba. Na san kafi kowa sanin wannan halin nata tun muna yara. Ramla, ki ɓace min da gani tun ban tashi na saba miki ba. Ya furta a fusace yana haki. Afuwan yaya, na dawo ɗaukan waya ta ce, na barka lafiya. Ka kwanta ka huta, an jima yaya Saifuddin zai shigo ya baka abinci da magani. Uban waya yake ki sanar masa da inda nake? Ya zama dole ne ya sani saboda yana da operation wanda zai kai shi tsakiyar dare, to zai kwana sai ya kula da kai. A fusace ya tashi zaune ya tuge drip ɗin, jini ya biyo hannunsa ba tare da ya kula ba, ya sauko ya nufo ƙofar fita. Yana haɗa hanya da sauri ta tare shi, ya ɗaga hannu zai kwaɗa mata mari, ta ja baya tare da fashewa da kuka. Ta tsaya yana jiyo sautin kukanta tamkar na Laila. Rinsa ido yana jin tamkar ya ciro zuciyarsa ya jefar saboda takaicin abin da take yi masa. Na hasko mace wacce bata isa ba. "Stop crying, Ramla," ya ambata da ƙarfi. "Yaya, me yasa ka sanja lokaci ɗaya? Ka tuna fa yaya Saifuddin surukinka ne kuma dan uwanka na jini. To me yasa kake nuna masa tsana haka? Shin baka tsoron ya cutar maka da kanwa sakamakon wannan ƙiyayya da kake nuna masa? Na roƙe ka yaya, ba dan ni ba, ka sassauta zuciyarka akan abin da kake yi wa yaya Din. Wallahi yana da kirki fiye da tunaninka, san bana jin daɗin ɗabi'ar da kake nuna wa kansa." Ta yi shiru tana jan hanci, ganin ya sunkuyar da kai ya bata damar matsowa ta kwantar da fuskanta a saman bayan shi. Ta ci gaba da cewa, "Yaya, ka tuna fa tare aka yi muku laifi amma ya shanye bai nuna ɓacin ransa ba. Shin me yasa kai ma ba za ka yi koyi da hakan ba?" "Ramla, ki bar na huta da wannan tatsuniyar taki, sannan ki gaggawan hana Din akan zuwa inda nake. Haka ki kame bakin ki, ban son kowa ya san inda nake, hatta kuwa da Umma ban amince ki sanar mata ba, balle kuma Momi. Ya na riga da na sanarwa da yayi Din kuma na tabbata yana kan hanyar isowa. Kaga kenan daga yanzu zuwa kowane lokaci kowa zai iya sanin inda kake. Wuce ki tafi gida," ya furta a hankali tare da koma saman gadon ya kwanta. Bayan ya ɗauki auduga ya matse inda jinin ke fita. "Afuwan yaya, please," ta furta cikin haɗe hannayenta wuri ɗaya. "It's okay, wuce ki tafi gida," ya ambata cikin sakin fuska. "To bari maida maka drip ɗin tukunna." Limshi ido ya ta matso ta maida masa ɗayan hannun ta fice tana waiwayensa. Murmushi ne ya kubce masa ganin ta ci karo da bango ta bige sosai. "Ni ko yaya?" ta furta tamkar za ta fashe da kuka cikin lile wurin da ta bige. "I'm sorry, Allah kai ki gida lafiya tare da wadatuwar lafiyar on board," ya furta cikin murmushi. Amin, ta amsa tare da ficewa tana jin natsuwar ruhi ganin murmushi fuskansa. Bayan mintoci 10 da fitar Ramla, Mahi ya cire drip ɗin ya fito yana tafiya a hankali saboda jiri da ke ɗibansa. Cikin sa'a har ya isa inda motarsa take, bai ci karo da idon sani ba. Kwanan motar ya fice yana cije lips saboda jin cikinsa ya so murɗa, wanda ya tabbata har da yawa domin rabansa da wani abu a bakinsa tun ruwan tea da ya sha jiya da safe. A bakin LA restaurant ya tsaya ya kira waya, kimanin mintoci 7 aka kawo masa abin da ya buƙata. Ya amsa ya bar wurin da sauri saboda hango motar Daddy na fitowa daga cikin restaurant ɗin. A bakin wani gida ya tsaya ya fito ya buɗe gate ya shigo da motarsa, ya koma ya maida kwaɗin da ke ƙofar gate ɗin ta waje ya kulle, sannan ya shigo ya kulle ƙaramar ƙofa ya ɗauki takeaway ɗin ya nufi cikin gidan a gaggauce. Kicin ya nufa ya wanko plate da spoon ya juye da fadukan shinkafa da salad, sai rabin kaza ya soma ci tamkar mayunwacin zaki. Ko rabi bai yi da ci ba cikin sa ya murɗa ya ruga bathroom mai sauri ya kwara amai. Bayan ya samu aman ya lafa ya gyara wurin cikin numfarfashi. Cikin dafa bango ya isa ya kunna shower ya sakarwa kansa ruwan sanyi ba tare da ya fidda kayan jikinsa ba. Yana jin yadda ruwan ke zubowa, sanyin na ratsa dukkan sassan jikinsa, yana shiga har cikin bargonsa. Ya kulle ido yana jin addu'ar tafiya da kuncin zuciya. "Laila, na rantse haɗuwar mu ba zai miki kyau ba, sai na hukunta ki ta hanya mafi ciwo," ya furta cikin fusu da ruwan bakinsa cike da huci. Duk da kayan jikinsa ya zuba A washing machine ya gabatar da wanka cikin ruwan sanyi. Bayan ya kammala, ya ɗauro alwala, ya fito yana rawar sanyi. Ya zube saman Italian bed. Duk yadda ya so ya gabatar da sallolin da ake bin sa, kasawa ya. Ba shi da zaɓi illa ya samu wa kansa mafita don samun sauƙin sanyin da ke da gurgusar gabansa. Da ƙyar ya janyo bargo ya rufe ruf har saman kansa tare da cure jikinsa wuri ɗaya. Bargon sai motsawa yake yi da ƙarfin sautin haɗuwar haƙorar kuwa yana fitar da ƙara ƙas ƙas ƙas. Tun yana tuna me yake ciki har ya fita hayyacinsa zuwa wani lokaci bargon ya daina motsa tare da tsayuwar sautin numfashinsa. Ɗakin ya tsit kamkar babu mai rai a cikinsa. Wannan kenan. Cikin amo mai nuna ɓacin rai tsantsa, Alhaji Abdulwahid ya ce, "Hafsat, yau na ga ɗanki, na bi bayansa amma ya ɓace min. To zan yi miki magana na ƙarshe akan lamarin nan. Wallahi kin ji na rantse miki, idan Muhammad bai nemo min inda ɗiyata take ba, ranki ya fi na kowa ɓaci. Da fatan kin fahimta." Ta jima tana kallon sa kamin ta buɗe baki cikin kwantar da murya ta ce, "Daɗin Muhammad, shin in yi maka wata tambaya mana?" "Ina jin ki," ya amsa a faɗace. "Shin waye ta haifi Laila a cikinta?" Wani kallo ya watsa mata, ta gyaɗa masa kai cikin danne ɓacin ranta, ta ci gaba da cewa, "Idan har ka amince min ni mahaifiyarta, ya kamata ka dakata da yi min irin waɗannan bayanan masu kama da riƙonta ka bani. Ba ni ce na san zafin naƙudarta ba. Dakata Hafsat, dama tun na gama fahimtar ki, saboda kina tamkar ke kika haife ta yasa kike wulaƙanta min ita yadda kika ga dama ko? To ki karkaɗe kunnuwanki da kyau ki saurare ni. Idan kin haife ta, ba halittar ta kika yi ba. Don haka idan kina da hannu a cikin batan daban da tai, wallahi ki gaggauta nemo min ɗiyata. Amma idan kika bari na gano ta da kaina ta sanar min da hannunki ciki, wallahi zan ɗau mataki a kanki, domin ba zan duba matsayinki a gare ni balle ya zama mafakarki." Ita ma kuwa cikin zafi ta amsa masa, "Allah ya baka sa'a, kai duk abin da ka ga dama, amma ina son ka sani idan ka wulaƙanta wa Laila mahaifiya, tabbas ba za ta yafe maka ba. Wannan a rubuce ki. Wallahi na fi ka son Laila, haka na fi ka sanin wace ce ita. Daɗin Muhammad, ka yarda Laila ta bar gida ne bisa ra'ayin kanta, babu hannun kowa cikin lamarin. Don Allah ka fahimci zancen nan. Yaro na ba zai taɓa zama wasu labarin farin cikin kowa a gidan nan ba. Kuma ina ji a jikina tana wani wuri nagari wanda ba da jimawa ba za ta dawo gare mu. Don Allah mijina, ka sassauta zuciyarka, ka miƙa wa Allah lamarin, sai ka ga nasara ya samu, amma ba yawan tasar da hankalin mutane ba." Ta ƙarasa cikin kwantar da harshe. Dafe kansa yana sauraron dukkan bayananta, yana sanya su a mizanin hankali. Kai yanzu ko ganin yadda yayi Alhaji yayi da Hajiya suka ga daga hankalinsu bai isa ya sa kayi kawaici ba. Don Allah Daɗin Muhammad, ka sako mu koma zaman lafiya mai cike da nishaɗi. Ka tuna fa Muhammad ɗinka ne, mai son ka sama da kowa, mai gudun ɓacin ranka. Dan girman Allah ka ɗauka komai kwakwalwarka ya dawo, hakan zai taimaka hankula su kwanta. Mu dukufa daga addu'ar Allah ya bayyana ta. Hafsat, ba zan iya walwala ba idan har ban ga hasken mu ba. Ki yi haƙuri kawai. Laila za ta dawo insha Allah mijina, domin ta san inda kanta ke yi mata ciwo. Ina da tabbacin wataƙila buɗaɗɗen hannunta ne ya motsa ta guje mu, amma ba da jimawa ba za ta dawo. Ni ma ina tunanin hakan, amma ita kawai nake son gani a idanuna. Momin Sawama, ki fahimce ni. Na fahimce ka mijina, amma ni ma ina son ka fahimce ni. Ba mai yiwuwa ba ne fahimtar ki idan har ban ga Laila a gabana ba. Baki ɗaya na rasa gane amfanin masu binciken nan, kullum babu ci gaba. Muhammad kaɗai suka gano maɓoyarsa, amma labarin ɗiyata shiru. Tun ranar ba wanda ya ga koda mai kama da motar ta balle ita. Ya Rabbi, ka kawo min mafita. Amin ya Rabbi. Mama, mai amfanin securities da ta fice a gaban su? Laila ta fi su dabara idan ta so aikata abu. Sannan kada ka manta, fitar ku zuwa masallaci ba ta damar barin gidan, kuma kafi kowa sanin babu security da ya isa ya tsaida ta ko da suna wurin, balle duk sun tafi masallaci tare da ku. Ajiyar zuciya ja tare da furzar da iska cike da karaya ya ce, "Kawo min ruwa mai sanyi, jin kirjina nake kamar ba nawa ba." A'a mijina, bari in haɗo maka da tea ka sha, domin zama da yunwa babban illa ce ga lafiyar bil'adam. Dan na tabbata ita ce silar jin zafin kirjinka. Lumshe idanu yayi dan shi ma yana buƙatar sanya abu a cikinsa. Ganin haka da sauri ta bar wurin zuwa kicin. Mintoci kaɗan ta dawo ta zauna gabansa, tana bashi tea ɗin tamkar yaron goye. Yana amsa a hankali cikin sauke mata kallon, idanunsa cike da damuwa. A haka har ya shanye, ta ɓallo tablet ta bashi, nan ma ba musu ya amsa ya shanye. Minti 5 tsakani ya miƙe shige ɗakin barcinsa, ita kuma ta koma kicin don haɗa abincin dare. Wannan ta san ba wani cinsa za a yi ba sakamakon rashin Laila. Tana wanke kayan miya kuka ya ƙwace mata, wanda ya zame mata jiki, don kullum sai ta yi take samun sanyin zuciya. A zahiri tana nuna lamarin bai dame ta ba, amma a baɗin ta fi kowa shiga damuwa. Saboda ta tabbatar wa kanta har da kalamanta ya Ya taimaka wurin barin ɗiyarsu gida. Mummy, idan kina kuka, mu kuma me za mu yi kenan? Waiwaiwa ta sauke dubanta kan Ramla da ke tsaye ƙofar kicin ɗin. Har yanzu baki wuce gida ba? Ta ambata murya cike da damuwa tana goge fuskanta. Yaya baya nan, ya ce in kwana a nan. Oke, to ki mana abu mara nauyi kuma kaɗan, dan ban jin za a samu masu ci ma. Mummy, family ya shiga rudani akan rashin ta. Shin me za mu yi don dawo da ita ko farin cikin mu ya dawo? Rahama, wa ya san inda ta nufa? Ɗazun na ganta online har na yi mata magana kuma ta gani, amma bata bani amsa ba. Ta sauka. Me yasa baki kira ta kai tsaye ba? Na gwada kiranta bayan ta sauka na ji wayar a kashe, kuma har yanzu ina kira still a kashe yake. Sannan data na a buɗe na bar shi, amma har yanzu ban ganta online ba. Iko Allah, ashe da rana da Laila za ta iya watsi da mu irin haka? Mummy, dala ki daina kukan nan, kada su sauwa musu gani gidan ya kuma rikicewa. Allah sarki takwarar mommy ta fi kowa damuwa da tambayar inda ya Laila ta je. Mommy ta furta a hankali. Rago hannunta Rahama ta tana jan hanci ta ce, "Mommy, bisa alamu ba yaya Mahi ne ke da alhakin barin ta gida ba. Ni ma hakan nake tunani, Rahama, sai dai ban tabbatar ba tukunna. Mommy, ina zargin ta bar gida ne a cikin abu ɗaya cikin biyun nan. Ko dai bisa ra'ayin kanta ko akan zancen auren yaya. Ban ji Laila na da matsala da aurensa. Tunda baki alƙalami ya riga ya bushe, aikin gama ya riga ya. Sannan a san da na mata, lamarin wani bai taɓa zama nata ba. Sai dai ina zargin shigarsa ɗakin ta yi mata wani zancen wanda ya ci karo da wanda na yi mata a yau ya haddasa faruwar komi. Haka tafiyar zai iya komawa, zai iya zamowa bisa ra'ayin nata, don ita ɗin tamkar hawainiya ce mai sanja kala a duk sadda ta so." Ajiyar zuciya Ramla ta sauke tare da dafe forehead nata cikin shiga tunani. Mami ta tsare ta da ido cikin nazarin yanayinta. Zuwa can Rahama ta ja numfashi ta dubi Mami ta ce, "Ramla ita ce sirrin Laila, ya kamata ki ganta don sawo bakin zaren, ko za a yi nasarar gano inda take. Hankula su kwanta. Haka Ishak ya sanarwa daɗin ku ɗazun, amma zan neme ta in ji abin da ke faruwa." Gyaɗa kai Rahama ta tare da jawo bowl da kayan miya da ke ciki ta wanke ta zuba a blender domin markaɗawa. Mami ta fice cikin mutuwar jiki ta nufi ɗakin Daddy don ganin halin da yake ciki. Fatar ta a ce ya samu barci, kada rashin yin sa ya haifar masa da matsala. To, a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.